Mu da sake kasancewa cikin shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na kafar MB Africa Media da ke kan Facebook, WhatsApp da kuma YouTube. Kamar kullum, muna tattaunawa ne da wasu da suka bar mahaifarsu tare da ci gaba da rayuwa a wani ɓangare na duniya. Mamman Biniya Yakubu Awashe ke fatan za ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan shirin. Da yake waƙa a bakin mai ita ta hi daɗi, za mu so ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko sunana Sa'adu Isa, kuma ana kira ne mahi yawanci Sa'adu Kakale. Ni ɗan Nijar ne, jihar Tawa, Lawai ce ɗaya, kuma mazauni ƙasar Gambia. Sana'ar da nake ƙasar Gambia, ina sana'a ce ta kayan mata, ko hijabai, rob ko takalma ko kuma alubba da duk abin da mata suke kayan ƙyalƙyali na mata shine sana'ata. Sanadiyar zuwa na ƙasar Gambia ra'ayi ne na yaran matasa haka na shiga duniya wurin neman kuɗi haka har Allah Ubangiji ya kai ni ƙasar Gambia da zama wajen neman kuɗi.
Ba wai na katse ka ba, yaya yanayin rayuwa a ƙasar Gambia?
To alhamdulillahi, ba abin zan cewa sai in ce na ma Allah godiya. A zuwa na ƙasar Gambia gaskiya ban taɓa samun matsala ba, da ke ƙasa ce mai zaman lahiya da son zaman lahiya, ƙasa ce ta musulmi. Ka san akwai wasu abubuwa da ke samun mutum ɗan adam wani lokaci shi ke jawo ma kanshi. In ka zo ƙasar da ba taka ba kana matsayin baƙo, to ko da yaushe ka mai da kanka kai baƙo ne, abin da ka je nema ka je ka neme shi.
Menene abin kwaikwayo daga ƙasar Gambia, sannan a wane ɓangare kake ganin ya kamata ƙasar Gambia ta yi koyi da ƙasar ka jamhuriyar Nijar?
Ƙasa ce wadda zamanto gaskiya mutane ne masu haɗin kai, kuma wajen ɓangaren noma mazansu da matansu ba ragage ba ne, ko in ce ma mahi yawanci matansu suke da ƙoƙari sosai wajen noma na gyaɗa. Ka san akasarin nomansu sun fi maida shi wajen gyaɗa ko masara. Za ka iske mace ta tai gona har maraice tana daji tana aikin noma, mazan 12 sun dawo a gida, kuma mutane ne har yau suna da haɗin kai ɓangaren a cikin gidajensu, wanda za ka iske mutum guda idan Allah ya hore mashi duka zai ɗauki nauyin gida gaba ɗaya, zai yi gini, babban gini wanda kowa zai zo ya shiga, wanda ba za a ce a'a wanga bai da ba ko a'a wanga shi na da ba, duka za ka yi musu bugu ɗaya. Na biyu kuma a ƙasar Gambia ya kamata su koyi wani abu daga gare mu Nijar a matsayinsu su musulmai mu musulmai, yadda suke fidda tsiraici, mu a nan Nijar ba ma hidda wannan tsiraici, saboda gaskiya musulunci ya yi hani da irin wannan tsiraici da suke hiddawa. Saboda in ka zo manyan-manyan biranen su kana ganin suna wani tsiraici, ɗiyar musulmi kaga ta wata hita wadda kai ma in ka gani sai ka yi Allah wadai da wannan shiga, kuma a matsayinta na ɗiyar musulmi, kuma lokacin ta wannan shiri uwarta ta gani, ubanta ya gani, kuma a matsayin shi na musulmi har ma uwarta za ta ce eh ke kyawu, ta ce na gode, a matsayin shirin ta yi na baɗala wanda bai kamata ba.
Kuna tare da kafar MB Africa Media ne akan Facebook, WhatsApp da YouTube, kuma muna cikin shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi ne. A dakace mu kaɗan. Ganin yadda ƙasar Gambia ta karɓe ka sosai, ko akwai fatan dawowa gida Nijar?
Batun komawa gida kuma, dukkan mutumin da ke da kishin ƙasar shi, nake ga in ya je wata ƙasa ya samu kuɗi yana da kyau ya dawo a cikin ƙasar shi ya yi sana'a, ƙasar shi ta amfana da shi, saboda biɗar kuɗin nan ba mai ɗorewa ba ne, wataran a cikin ƙasashe dole dai sai ka dawo gida. To kenan tun lokacin da kake samu kake ɗan ƙarfinka ya kamata a ce ka dawo gida ka buɗe wata sana'a wadda za ka ci gaba da riƙe kanka da iyalinka, kuma ƙasarka ta amfana da kaya. Idan na bar zama ƙasar Gambia, abin da zan iya tuna da shi sai in ce aminan arziki 'yan ƙasa wanda muke mutuntaka da su, suna ganin mutunci na, nima ina ganin mutuncinsu, akwai girmamawa tsakanin da su. Wa'anda idan na je gidajensu ma Kai in ka zo, in dai ba ka san mutanen gidan ma ba, za ka ce ni baƙo ba ne ba, saboda irin karrama da sun kai mini, sun yarda ni kuma na yarda su kuma na riƙe tsakanina da Allah. Tuna a farkon ina zama second capital ne, amma yanzu na koma capital, na ɗan gusa wani wuri kaɗan. Amma akwai mutanen su wanda ke ƙasashen Turai wanda muke mutunci da su, wanda ake neman lamba ta domin a gaisa. Wai wane shi na ina yanzu, ya koma ina, a ce wane ya koma wuri kaza. Sai an koma ana laɓar lamba ta domin mu samu gaisa, kan mutanen da ke ƙasar Italiya, Spain da sauransu, duka muna gaidawa da su saboda mun zama na mutunci tsakanin da Allah na yardayya.
Malam Sa'adu, ko akwai wani kira da ke gare ka zuwa ga 'yan Nijar, musamman ma matasa?
A kirana da 'yan uwata Nijar matasa, a kama sana'a ta yi, a bar zaman banza, a daina shaye-shaye. Sannan idan an hita ƙasashen waje, ko da yaushe a matsayinka na baƙo, ka mai da kanka baƙo kake, abin da ya kai ka ka yi shi, ka dawo ƙasarka ta Nijar. Idan ka samu kuɗi, ka dawo ka yi sana'a wadda ke ga tana da muhimmanci.
Bisa al'ada muna ba baƙinmu damar yin gaisuwar sada zumunci zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki.
To ina gaida 'yan uwata 'yan Nijar matasa na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, ina musu fatan alheri. Allah Ubangiji ya kiyaye su, ya tsare su da tsarewar shi, yadda muke da al'umma ƙasashen duniya sassa-sassa, da wanda suke da kwanciyar hankali da wanda ma ba su da kwanciyar hankali, Allah ya tsare su kuma Allah ya dawo da su lafiya. Ina gaida shugaban masu kira da saurare Alkasum Agadas da Mamman Sani da mataimakin shi a Zamfara da Mamman Biniya Yakubu Awashe. Ina gaida ɗan Alhaji mazauni ƙasar Gambia Abdulrazak. Ina gaida abokina mazauni ƙasar Burkina Faso Harash. Ina gaida na Yusuf ɗan Turawa, Salisu Alhaji Wakaso, Lawali Alhaji Wakaso. Mai magana Sa'adu Isa, ko kuma ce Sa'adu Kakale, a Jamhuriyar Nijar, jihar Tawala, wacce ɗaya mazauni ƙasar Gambia.
A yanzu da muke dab da naɗe tabarmar shirin, me za ka ce daga ƙarshe?
Ina ma 'yan uwata 'yan Nijar godiya da shugaban ƙasa ta na Nijar na riƙon mulkin soja, Allah Ubangiji ya riƙa masa, ya dafa masa, Allah ya kare shi da maƙiyan gida da na waje, Allah ya tsare mana ƙasar mu da tsarewar shi, albarkacin Annabi da Alƙur'ani.
Jama'a, shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi kashi na 11 ya zo ƙarshe. Muna godiya ga Sa'adu Isa, ɗan Nijar mazaunin ƙasar Gambia, da muka tattauna da shi a cikin wannan shirin. Ni Mamman Biniya Yakubu Awashe ke yi muku sallama.